Abin da ya shafi layya da kuma girman ita wannan sallah. Saboda girman abin da aka gabatar na wannan sallah. Shi ne yana cewa kai kabbara guda uku, in ka yi kabbara guda uku, kai hailala guda uku, kai tasbihi har zuwa ƙarshen abin da yake faɗa cewa Ahmadu muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ala ma waffaqahu faqwa wa ashkaru ala idraki ni'matihi wa hujja. Wato babban godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine da ya ba mu lafiya, ya ba mu hankali, muka kawo wannan lokaci da wannan shekara a daidai yanzu. Godiyar da muke wa Allah Tabaraka wa ta'ala wa kana sayyidina Muhammad. Muna cewa shugaban mu Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon sa ne, nabi arsalahu Allah bi rahmat. Annabi ne da Allah ya koyi da rahama wa bi rahmat da ɗaukaka. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tiqa wal ma'rifati wal taslim. Ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, innakum bi yawmin hurmatuhu wa barakatuhu. Wato a mai huɗu yana cewa ku jama'a, ya ku jama'a, lallai ku sani cewa yau kuna cikin wata rana ne wanda aka rubanya alfarmanta wa barakatu da albarkarsa a mutarajifatin albarkan wanda yake mai bibiyar juna. Yawmul hajjil akbar, wato kamar ranar wanda kaga bayan ranar haji babba an yi haji ya wuce babba. Ina ƙara tunatar da jama'a cewa bambancin da za a samu tsakanin Arfa da ranar da za a idi wannan ba bako ba ne. An samu wannan a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an kuma samu matsala ba tare da an kai ruwa rana ba. Yana yawon da zai ibtalahu Allah fi zabi Isma'il. Rana ne wanda ake koyi da ita, ranar da aka darabci bawan Allah Isma'il. Wasu maratu fuadi, dan itacen zuciyar Annabi Ibrahim, wa kabidi da hantarsa. A yanzu amara bi zabi, yayin da Ubangiji ya umarnin cewa a je a yanka shi. Kulma nami cikin bacci wa rayu wa ne a al'amari ne na wayi na asfatin alam, ba wai rikice-rikice ne na mafarki ba. Wala sa'al Allah ta'ala an yi baraka lana wa yazurtuna wa karaja bi ibni haisu umira, ya fita da dan nasu ta inda aka umarce musira yana gaggawa. Inda zalika, yayin nan ne ta dalan da shaitan, sai shaitan ya bujiro gare shi. Wa qala, ya ce ya kalilur Rahman, min ajal arqafil alam, saboda kawai mafarki zaka yanka ɗanka. Shaitan ya zo ya tare Annabi Ibrahim ya ce dan mafarki zaka yanka ɗanka, kaza ba su mara kwadika wa tukalla nazarin fi sawadi fa'arar da hulkalil. Sai Annabi Ibrahim ya gane wa kadin sarrafa anu ya wa kadin sarrafa ya sirf an ya aduwal insan, juya gabani da ya kuma iya shaitan da mutane. A turidu minni mukalafatu Rahman summa ta ummuhu Hajara qailan inna Ibrahima yuridu an yazba waladak Isma'il min ajal manam wa min ajal manam wa ra'ahu. Qalat in kana umira bi zalika fa alayhi an yati'a mawlahu. Thumma ata Isma'il fa qala inna abaka yuridu zabhaka wa ana uridu nushaka. Fa qala Isma'il in kana Allah bi zalika qad amara hal li qudratun ala man'i qadrihi wala wa rahmati Isma'il. Warjamu Isma'il bilasa rajaman fasara zalika asaran rami jimar.
An je makarantar can ko za a samu sadaka. Kai ne.
وانطلق الخليل إلى منى وقال وعلى جبل منهنى ثم شمر ساعديه واتخذ جبلا يشير به عند ذبح إسماعيل وألقى بذلك وقال الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. إني أرى في المنام إني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. ولكن يا أبت حول وجهك عن مرجعي وغرر قلبك عن مصنعي واصبر على بلاء المبين وكن لله من الشاكرين. وإذا رجعت إلى أمي فأقرها مني السلام وأمرها بالصبر والحسن الاستقبال. فأوثق الخليل كتفيه شدا واتخذ ذلك المقام عند الله آدم.
ثم تله للجبين، وأخذ المدية باليمين، وهم بالذبح امتثالا لربه العليم. فعند ذلك ارتجف القلوب وانشق الأكباد وهاجت المرجع حرمة القدرة رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. فإن ذلك ولا بأن وكثرا. جاء في الحديث الشريف أن نبينا محمد أنه نهى بكبشين أقرنين أملحين ذبحهما بيده الشريفة واريا على سباهما على قدميه. وروي أنه لما ذبح الأول قال: بسم الله الله أكبر، اللهم إن هذا عن محمد وآل محمد. ولما ذبح الثانية قال: بسم الله الله أكبر، اللهم إن هذا عن من شهد لي بالبلاغ وشهدت له بالتصديق ولقي الله لا يشرك بي شيئا، فلا تحزن أيها الفقير، فقد نهى عنك البشير النذير. Wannan gaba yana cewa manzon Allah ya yanka awaki ne guda biyu, raguna guda biyu masu ƙaho. Da ya zo yanka na farko sai ya ce, Allah ga layyan Muhammadu da mutanen gidansa. A san manzon Allah akwai tawalu. Muhammadu kawai yake faɗa kawai. Saboda haka duk hadisin da ya zo da Muhammadu kawai, wanda ya zo da Sayyidina Muhammadu ya so da haka sai ya yanka, sai ya ce wannan nawa ne da iyalan gidana. Sai ya dawo sai ya yanka na biyu, ya ce Ubangiji, wannan layyan na yanka ta ne ga duk wanda ya kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk wanda ya wannan kalmar shahada ya mutu bai samu damar layya ba, in dai cikin al'umma na ne, Allah ka tashe shi da layya. Shi ne malam ya ce bishara gare ku talakawa, duk wanda bai samu damar layya ba, to Annabi Muhammadu ya yi masa. Amma ba wanda ya ƙi don gudun jari kare kare ba, ko don gudun wata buƙata ba. A'a, lalle ba ka da shi, don ai in ka yi wayo ka ɓoye, ya Allah ya san mu, ya san gidanmu, ya san ko ina. So da haka in dai ba ka da shi to an yi da kai, in kuma kana da shi ka ƙi to kuma ba an ci da kai. So da haka ayar fakir sharif fa Bashir fa inna nabi qad laha anka ila la bi zabi fa laysa fi yawmikum hadha afdal min fi amalika salih. A ayyuka na ƙwarai babu kamar layya. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam: ma amila ibn adam amalan yawman nar afdalu min ihraqi damman. Ba abin da dan adam zai yi wanda ya fi komai kamar zubar da jini a ranar layya. Wa inna ma la tati yawmal qiyamati wa fi quruniha wa ash'ariha wa azlafiha, wa inna damma la yaqa indaha azza wa jalla fi kamali kulli an taqa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل على حجاجنا، اللهم أرجع عن بلادهم سالمين غانمين. اللهم تقبل بحرمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.